Mai zuwa yin layya ya yi nuni, ya yi niyya, ya yi nufin bi kalbihi, da zuciyarsa zai nufata, inda shira'il bahimati, a yayin da zai sai layyan wannan dabban nan tashi ta layya, annaha udhiyya, cewa wannan fallar da zai saya layya zan yi. Lalle ne musulmi ya kyautata niyarsa a wani lokacin zai wannan abu. Yayin da ka je kasuwa za ka siyo dabbar layya, kyautata niyyar cewa wannan ragon ko tunkiya ko akuya ko bunsuru ko sa ko raƙumi ko saniya, za ka sai ta ne saboda layya. Ba sai ka ce Allahumma ba, a nufin zuciya. Kun gane? Ka nufaci zuciyanka. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafsala wallahu waliyuhuma. Shi ne akwai da ake amfani da alhammu. Mun gane? Idh hammat ta'ifatani minkum an tafsala, yayin da wasu daga cikin group cikin ku suka so su watse, sun yi yunƙurin haka, wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Akwai inda ake amfani da irada, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. Irada kenan. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinata, duk wani ya ce ba. Kaga an ce man kana yuridu alhayata ad-dunya, wani mai nufin rayuwar duniya, ma'ana man kana hammu hayata dunya. Kun gane? To in zaka sai abin layya, hajiya, in zaki sai abin layya ko kin saya, ki yi da niyyar wannan abin da na saya na rago ko abin da saya na abin da zan yanka, ina son nufi na shine layya. To niyya ta gyaru. Li'anna al.